Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Abin da yayi kayin da shine yayi Taiwo, sannan kuma suna sharing the same feelings. Kowa nasu ya san haka. To idan har Anti Taiwo ta ji laifin nan nata ma, anya za ta ƙara kallonta da idanun rahama ko dubanta da aminci da ƙaunar take yi mata, wanda duk sanadin Prince ɗin ne? Kowa bai ishi Murjanatu kallo ba in dai bai da sarauta, mulki ko dukiya. Ita ma ɗin albarkacin Prince ta ce hawa hawa a wurinta, tunda har ta riƙe ta na shekaru a hannunta. Sai kuma jininsu ya zo ya haɗu daga bisani, saboda dukkaninsu halayensu ya zo ɗaya, masu son rayuwa ne sosai. Wannan tunani ne ya ƙara dugunzama zuciyar Hasina, ta ƙara kururuta kukan da take yi wa Dr. Taiwo a waya kamar za ta fasa dodon kunnenta. Fatanta dai Murjanatu ta ji tausayinta ta kuma tuna ita marainiya ce, ba ta da kowa sai su. Murja ta kasa gane komai akan kukan Hasina da maganganunta waɗanda bata san ina suka dosa ba. Ta bata su ne a lulluɓe a kudindine, amma haƙiƙa ta ɗaga mata hankali fiye da yadda Hasinan ta yi zato. Kasancewar Taiwo a very cool and reserved person wadda ko kusa ba ta son iface-iface da hayaniya, shi yasa ta sa hannu ta toshe kan wayar da hannunta. Ita dai ta san daga ita Hasina har uban ɗakin ta Abdulrashid san juna suke kamar su haɗiye juna don soyayya. Abdulrashid na takun saƙa da mahaifiyarsa ne akan taƙiyar da ya auri zaɓin sa Hasina. Wani cikin su bai taɓa kawo ƙarar ɗan uwansa gare ta ba, sai yau da Hasina ta kawo ƙarar Prince. Don haka Taiwo ta kasancewa uku ta rasa bayan wa za ta bi a cikin su. Da ƙyar ta numfasa ta ce da Hasina cikin lallashi da gajiyawa da jin kuka da ihun nan nata na marasa tawakkali, cikin nuna matuƙar concern ga damuwar ta ce, "Hold on Hasina, kina ji na ko? Ki bar kukan nan haka take tsizi Hasina ti. Ki tsaya har in yi magana da shi yanzu. Idan na samu ya ɗaga kira na, I will get back to you as soon as possible. Ni ma yau kwana 3 kenan ban ji shi ba, bai kira ni ba. Ni ma kuma ban samu na kira shi ba. Abin yana raina matuƙa, amma yawan karatun da ke gabana shine bai bani damar bin ba a san ina ya shiga kwana 2 ba." Irin kukan da Hasina ke yi har zuwa lokacin yayi matuƙar ɗaga hankalin Murja, duk kuwa da cewa Hasina ta rage ƙarfinsa sai shashsheka da jan majina. Maraicinta da rashin gatanta idan babu su a tattare da ita ya fito ƙarar ta cikinsa. Kamar an ce ta ya zo ne idan Prince Abdulrashid ya juya mata baya. Kamar zautatta sabon kamu haka ta hau sakin zance a kunnen Tayo. "Ni Hasina da ba uwa ba uba ba dangi, ba asali ba nasaba ba tushe, sai Abdulrashid da Taiwo ɗinsa da suka karɓe ni a haka na duk da rashin asali na. I was ungrateful, selfish and greedy. Shine komai nawa, my life support and also guardian. Idan ya bar ni a dalilin kuskure na, ina zan koma yanzu a karɓe ni banda gidan marayu?" Zancen zucinta kenan da har bata san yaushe ya fito ya subuce daga bakinta yake shiga kunnen Taiwo ba. Taiwo ta tabbatar al'amarin da ya saka Hasina mai soyayyen idanu kuka da nadama irin haka akan Abdulrashid har ta zauce haka, wanda kusan a baya sai abin da ta ce masa yake yi. Saurayin kanta ce ne Abdul. Abdulrashid din da ransa ne kawai bai fitar ya baiwa Hasina ba dan san da yake mata na gaskiya. Ko menene wannan laifin zai kasance ba ƙaramin laifi ba ne ta yi masa da ba zai iya yafewa ba. A taƙaice za mu ce Taiwo ta fi kowa sanin irin san da Abdulrashid ke yi wa Hasina, saboda ita ce confident ɗinsa. Don haka ta katse wayarta da Hasina ta ɗauko komatsanta ta fito daga motar zuwa ciki. Tana shiga gida bata nemi sikiki ba da mai renanta ta tadda babban ɗanta Hakim ya yi ɗaiɗai yana barci a falo, da alama ya kwaso gajiyar makaranta ne. A gigice take sosai da lamarin nasu, don haka sai ta wuce ɗakin barcin ta kai tsaye ta rufo ƙofa. Kafin daga bisani ta zauna a bakin gado tana warware mayafin lafayar jikinta, sannan ta ciro wayarta da gaggawa ta kira ɗan uwan nata. Wayar ta jima tana ringin har sai ta katse kanta. Akalla Murjanatu ta kira shi ya kai sau uku kafin ta yi sa'ar samun Prince ya ɗaga, shi ma kuma ba tare da ya ce da ita komai ba. Inda Sabo ta saba da sarautarsa, amma yau bayan jan aji na sarauta ma tabbas akwai wani abu, tunda akalla duk jan ajinsa shi zai fara gaishe ta. An ɗauki lokaci tana maimaita masa sallama cikin kwantar da murya da nema masa sassauci tare da nema masa amincin Ubangiji ta hanyar cikakkiyar sallama, har sai da ta kai ga jawo masa hadisin da ya yi umarni da wajabcin amsa sallama da musulmi da mafi kyawunta ko mayar da martani da makamanciyarta. Kafin ta samu Injiniya Abdulrashid Kahin da Idris Akanni ya amsa mata sallamar da kyar kuma ciki ciki ta hanyar cewa wa alaiki salam wa rahmatullah. Bayan haka bai sake cewa komai ba. Wani abu ne sabo daga Abdulrashid zuwa gare ta a wurin Murjanatu.
Taiwo. Ko Prince zai wa kowa kyaliya irin wanda ya saba yi wa wanda ya bashi haushi banda Taiwo ɗinsa, amma gashi yanzu yana mun lallai he has reason. Wato tuni ya riga da ya san zancen da Taiwo ta zo masa da shi ba na komai ba ne, na yar ɗakin ta ne Hasina. Ya riga da ya san yadda soyayyarsa da Hasina ta assasa aminci mai girma tsakaninsa da yar uwar tagwaitakarsa Taiwo. Sanadin zamanta tare da ita na wasu shekaru tana karatu a hannunta. Ya riga da ya kwana da sanin cewa ta kanta Hasina za ta fara bi da sunan a sulhun taso, a bashi haƙuri ko a lallashe shi. Yau ba Taiwo ba, ko lallashin Nena ba zai ji ba in dai akan matsiyaciya Hasina ne. Let her go please, I will take her back to where I adopted her. Cikin murya ta lallashi da nuna ƙauna irin tasu ta 'yan biyun Nene wadda kowa ya sani, waɗanda ko a cikin tagwayen duniya baki ɗaya su 'yan biyu ne na musamman ta fannin fahimtar juna da ƙaunar junansu. Haka kulawa ga damuwar kowannensu mai girma ce, don ta zarta common yaya da ƙaninta, sai dai a ce ta waɗanda suka fito duniya daga mahaifa ɗaya sannan a lokaci guda. Ubangiji Subhanahu wata'ala da kansa ya ga damar da ya dunkule ya halicce su a tare a mahaifa guda, don haka zukatansu sautari suna aiki da bugawa ne a tare. Ta yi wace yake yi wa ɗan uwan nata magana cikin lallashi da hikima da taushin murya. Kahin dai, me ke faruwa tsakaninka da Hasina haka? How can I let her back to orphanage a shekarun girmanta don kawai ta ɓata maka rai? A kowane relationship na soyayya ko mu'amala dama ai akan samu saɓani, which is normal. Amma a wannan lokacin hankali ɓata yake ɓat, sai a yi ƙoƙari a sa hankali ya nemo shi. Dama ka ɗauko ta da niyyar wata rana idan ta ɓata maka rai za ka mai da ita inda ka ɗauko ta ne, ko kuwa ka ɗauko ta ne don ka aure ta ba don tun asali ka taimake ta ba. Daga ita sai kakansu Emiya da babansu Dadi suke kiransa Kahinde. Kowa Prince yake cewa, ƙannansu kuma su ce masa Hamma. Maimakon ya bata amsar tambayar ta kamar yadda ta buƙata, sai ta ji muryarsa cikin wani irin yanayi yana faɗin, "Tayo, please, ki bar wannan aladen ta tafi kawai na ce, idan kuma kin ki to ya rage naki. For now ki haɗa ni da Kiki." A yadda Murjanatu ta ji muryarsa kaɗai ta fahimci yana cikin matsananciyar damuwa da kuma ƙunar zuciya, kuma da gaske yake muryar Kiki kaɗai yake son ya ji da shirman zantukanta zai fiye masa waɗannan zantuttukan da take yi masa na wadda ya kira da karya kuma alade Hasina. Kiki kaɗai yake buƙatar saurare a wannan lokacin, baya son wani zance bayan nata. Ko da ABCD ɗinta za ta yi masa ya fiye masa wannan wa'azin na Tayo mai kama da a kafa mata drum ta hau kai ta yi ta yi wa mutane wa'azi, amma dai ba shi ba. Jiki a sanyaye Murjanatu ta bi umarninsa, ta fito da wayar a hannunta zuwa ɗakin da Kiki Rukayya take wasa da mai renanta. "Uncle AK want to speak with you, Kiki," Taiwo ta faɗa wa Kiki tana miƙa mata wayar. Da zumuɗi mai yawa yarinya ta duro daga kan gadonta ta amsa, tana ɗokin jin muryar kawun nata wanda ko da take yarinya ƙarama ta san girman ƙaunarsa a gare ta ko daɗin ta Taufik Albarka, saboda yanda yake janta a jiki har ta saba da shi a waya, balle kuma idan ya zo gidansu. Ta yi ta sukuwa a jikinsa kenan. Taiwo ta koma gefen gado ta zauna cikin damuwa, ta zuba tagumi tana kallon shirman da Kiki ke masa a waya na sunayen dabbobi da suka fara da harafin A. Fuskar ta fal da annashuwa, shi kuma uncle ɗin ya dage yana biye mata. Dama can na muryarsa kullum is cool, amma na yau is more than cool. A tunaninsa a wannan yanayin da yake ciki muryar Kiki Ruqayyat kaɗai da shirmanta ne zai mantar da shi, ya ɗebe masa kewa, ya rage masa zugin zuciya da raɗanta akan abin da ya gani, wato ya mantar da shi abin da Hasina ta yi masa. Kiki, his beloved little niece, amma ina ko Kiki ta gaza a yau domin ta kasa mantar da shi bacin ran Hasina da ke ƙasar ransa. Sil yana nan yana sadakar ruhinsa har zuwa lokacin. Kiki yar lukutar yarinya da ta shiga ran Injiniya Abdulrashid matuƙa, ita ce diyar Taiwo ta biyu bayan Hakim. Ganin sun kisa gama shirmansu da Kiki, ita kuma an barta cikin ci da zuci. Ya ƙi ma ya saurare ta balle ya gaya mata hakikanin abin da ya faru. Sai Murjanatu ta karɓi wayarta daga hannun Kiki ta bar ɗakin. Dan ita ta fi kowa sanin yanayin da Abdulrashid zai iya kasancewa a wannan lokacin idan har da gaske yanke shawarar rabuwa da Hasina kwata-kwata. Ta san Abdulrashid bai iya sabo ba, sabo yana wahalar da shi. Da dukkan zuciyarsa yake sabawa da mutumin da ya kwanta masa a rai, balle sabonsa da Hasina na kusan shekaru 5. Kasancewarta ta san ba ƙaramin so yake yi wa Hasina ba, kafin ya iya yakice ta daga ransa zai sha matuƙar wahala. Hausawa suka ce wai sabo ake wa kuka ba mutuwa ba. Sabon da yi da Hasina zai fi wahalar da shi fiye da soyayyarta, wadda dama tausayi ne jigonta da wasu hujjoji nasu. Don haka ta bar ɗakin su Kiki ta soma takawa zuwa ɗakinta don kaucewa kunnen Bummi. Sai ta zauna a gefen gado ta tattaro nutsuwarta sannan ta sake koro masa tambaya. Wannan karin sounding absolutely serious with seniority, domin kuwa da sunansa na yanka ta kira shi, wanda da wuya ka ji Tayo ta yi hakan. Ita da kakansu Emiya kayin dai kawai suke kiransa, wato sunansa na al'ada, wato Hassan. "I said what is happening, Abdulrashid? Tell me." Na ce wai me ke faruwa ne tsakaninka da baiwar Allah Hasina haka? Kamar wanda aka shaƙe maganar a makogaransa Abdulrashid ya ce da ita, "Babu komai, ki yarda babu komai, amma ki sani karya ce kuma alade."
Alade ce, na ji kuma na yarda, amma yanzu nan ta kira ni tana kuka. Kuka fa sosai har da ihu. Ta ce ka daina ɗaga wayar ta yau kwana 2 kenan, kuma ka yi mata iyaka da zuwa inda kake. Ka ce kada ta ƙara nuna maka mummunar fuskar ta. Me ta yi maka ne haka da zafi? Ban san yaushe ka koyi wannan halin da saurin yanke hukunci da ɗaukar sa a hannunka ba. Anya Kahinde ba za ka dinga haƙuri kana sassauta fushinka akan ƙananan abubuwa ba ga na ƙasa da kai, alhalin kai da ita kuna shirin zama abu guda. Mu fa mata duk inda muke sunan mu mata, daga lankwashashen ƙashin haƙarƙarin ƙirjinku aka halicce mu, dole a yi ta haƙuri da mu. Balle Hasina da har gobe yarinya ce da bata kai 25 ba, kawo marainiya, sannan ka san bata da kowa. Cikin ƙaraji da nasa screaming ɗin da ya firgita Murja wanda ya dame na Hasina, Abdulrashid ya katse ta yau da iyakacin muryarsa ya ce, maraici na sa mace zama alade ko dabba mai iya kasancewa da shaƙiƙin mijin da za ta aura, kasancewar ma irin ta dabbobi irin ta. Sai kuma ya kasa ƙarasawa sakamakon wani makoko da ya zo ya tokare a makoshinsa. Hotunan nasu yana ƙara girma a idanuwansa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda Taiwo ta faɗa kenan. Ko dai ka sha ƙwaya ne Kahinde? Ya rintsa ido da ƙarfi ya ce, dan Allah dan Annabi, daga yau sai yau maman Kiki, na roƙe ki darajar iyayenmu, ki manta da mun taɓa saninta, kada ki ƙara yi min maganar wata Hasina daga yau, na rufe babanta a rayuwata. Nena ta fi mu gaskiya, tsintacciyar mage ba ta mage, matsiyaci matsiyaci ne ko a tandun mai ka saka shi, ƙandas ɗinsa zai fito ya nuna asalinsa na zina da halinsa na kwaɗayi. Kada ki ƙara tuna min ita dan Allah. I'm pure and I love purity. Ni ɗan sunna ne cikin uwa da ubana, daga tsafta na fito, ba najasa a jikina. Ki manta kin taɓa sani na da wata halitta wai ita Hasina, saboda ita ɗin dabba ce kuma karya ce. In dai a sanadina kika santa, kike kuma alakar uwar ɗaki da abota da ita, to daga yau na raba ku, na sa almakashi na datse dukkan wata alaka da ke tsakaninku. From thousand to milestone. I hate them, I repeat, I hate them. Har abada ba ni ba su. Murjanatu ta yi ji ta yi hankalinta ya fi na da matuƙar tashi. Maganganun da yake yi a very dirty. Daga inda ya ɗauko Hasina kaɗai ya kawo ta kusa da shi cikin rayuwarsa, zaka shaida girman sansa a gare ta. Tabbas ruwa baya tsami banza, in ji Murjanatu. Kalamansa kaɗai sun gama bayyana komai, duk da cewa indirect ya faɗe su. Nan da nan Taiwo ta soma kuka don tana tsoron kada ya yi wa kansa lahani. Gashi babu kowa a tare da shi a inda yake. Abdulrashid my Kahinde, I'm your only twin sister Taiwo. Gaya min me ya faru da ku, ka ji Kahinde na? As always ka sani zan rufe sirrinka, kuma ni zan fahimce ka har in karɓi uzurinka. Ko da duk duniya bata fahimce ka ba, ni ka sani zan fahimce ka, kuma zan kasance a bayanka kamar ko da yaushe. Ko da duk duniya bata bayanka, be rest assured that your Taiwo will stand by you. Da irin waɗannan lallashi da ban baki Taiwo take shawo kan Abdulrashid. To yau ma da irinsa ta dage dan ya gaya mata abin da ya faru tsakaninsa da Hasina. Ita da wa yake cewa ya tsane su haka babu ko sakayawa. Kalamansa dai da wasu daga na Hasina sun gama tona komai na kazantar da Hasina ɗin ta aikata. Amma so take ya gaya mata abin da ya faru da bakinsa, dan tana shakka tana kuma ta babar Hasina za ta iya aikata hakan. Tunda dai a saninta da Abdulrashid bai da abokin faɗa balle masoyiyarsa, matar da yake da burin aura. Yana kammala project na masters ɗinsa wanda Polo ya ɗauke masa hankali tun shekaru 2 baya, da tun ya kammala shi. Inda wanda ba zai taɓa ɓoye wa damuwarsa ba a duniya komai girmanta ko kuma muninta, to Taiwo ce abokiyar tagwaitakarsa, his very own twin, his confident Murjanatu Taiwo. Dukkan abin da yake ciki a rayuwa ita yake fara faɗawa kafin kowa, komai zafinsa. Taiwo da Abdulrashid suna da wani irin twin bond ga junansu, ko da mahaifiyarsu ne na Safa wani sa'in ba ta sanin girman sirrin amanar da ke tsakaninsu. Ita ma kuma Taiwo hakan yake a gare ta. Abdulrashid shine confident ɗinta, har sirrinta na mata wanda a matsayinsa na namiji bai kamata ya sani ba, amma Abdulrashid ya san komai na mata akan 'yar uwarsa Taiwo. Kamar lokacin da Taiwo ta samu girma, wato lokacin da ta fara al'ada, lokacin suna 'yan shekaru 12, shi ta fara sanarwa cikin tashin hankali da tsoron ko wani mummunan abin ta aikata. Abdulrashid shi ya je kemis aka haɗo shi da Always Pad ba tare da Nena ta sani ba, sai daga baya Nena ta sani. Bayan tuni Murjanatu ta iya kulawa da kanta da taimakon ƙaninta. Akan Taiwo zai iya ɓatawa da kowa, kuma ita ma haka. Idan ya ce kowa yana nufin kowa. Ita ma ɗin kuma haka yake a gare ta. Idan Taufik ya ɓata mata rai, Abdulrashid kaɗai take iya kira ta gayawa, domin aurensa ne kaɗai za ta samu duk wani lallashi da shawarwari da ƙwarin gwiwa da kuma goyon bayan da duk take nema cikin kowane yanayi, duk da kasancewarsa namiji. Abdulrashid ne ya fara sani lokacin ta samu cikin Hakim, ko Taufik ɗin bai sani ba, yana can yawon duniyarsa. Sai da cikin ya girma, Abdulrashid shine yayi ta kulawa da ita har ta haihu, dan gidanta ya koma da zama yana kai ta asibiti da makaranta. Dan cikin nata na Hakim irin mai masifar laulayi ne, kamar ba za ta kai ba, ga miji baya kusa. Taiwo da Kahinde ƙaunar yan uwantaka suke wa juna irin wanda ba duk yan biyu ba. A hankali Murjanatu ta ji numfashin Abdulrashid a kunnanta, wani abu da ba za ta iya tuna when last ta ji shi ba, wataƙila Tun farkon da suka girma, lokacin da suna sakandare a ƙasar Japan, idan daɗin su ya hana shi hawa doki, ya janye shi daga bargar dawakan polo, ya rankwashe shi ya ce ya tafi makaranta. Haka zai yi ta farzar da numfarfashin bacin rai kamar mai naƙuda, dan baya iya kuka a rayuwarsa. Wannan numfarfashin shine madadin kuka a wurin Prince Abdulrashid, her very own Kahinde. Dan haka lamarin ya ɗaga hankalin Murjanatu fiye da tsammaninta. Kiris ya rage ta yi ta fashe da kuka na zallar kaico da ta yi ɗan uwanta bakin ciki da kishi da Allah wadai. He is totally heartbroken a baka da zuci. Lokacin da yake yi mata bayanin abin da ya faru da su kwana 2 da suka wuce tsakaninsa da fiancé ɗin tasa Hasina da kuma ɗan uwansu, cousin ɗinsu, kuma amininsa guda ɗaya a family da ya janyo jikinsa yake amfana da shi, wato Adetokunbo. Cewa yayi ya gansu suna aikata masha'a kamar na dabbobi akan gadonsa. What a betrayal! Ita kanta ta yi wa ƙarshe ta kasa controlling hawayenta. Dole haka ta bar su suka zubo akan kundukukinta saboda feelings ɗin Prince nata ne, kuma tana jin irin ciwon da yake ji har fiye ma da shi. Dan ita da hannunsa ta riƙe masa Hasina ba da sanin mahaifiyarsu ba da farko, dan sun san ba za ta amince ba har sai bayan ta fara nisa sosai da karatun sakandare ma a hannun Murjanatu, sannan ne ta san da zamanta a wurinta. Zuciyar Murjanatu ta hauta farfasa da ta tuna wace ce Hasina da irin gatan ta rayuwarta da Abdulrashid yayi. Kirjinta ya hau tururi kamar wuta ake hurawa. Ta tuna wane ne kaninta Prince Abdulrashid, gatan da yake da shi da girman nasaba da matakin rayuwar da yake kai, amma duk bai duba su ba saboda halin tawali'unsa irin na Nene, ya zaɓi Hasina a matsayin life partner ɗin da yake burin mallaka. Duk da cewa mahaifiyarsu ba ta so, ita kuma a matsayinta na mai son dukkan abin da Kahinde ɗin yake so, sai kawai ta mara masa baya, ta taya shi son Hasina a haka da zuciyarta ɗaya. Yau shekaru 2 kenan da suke takun saka da mahaifiyarsu akan neman yardarta da amincewarta da aurensa da Hasina. Dan Nene ta kafa ta tsare bata ɓoye ba, duk kirki irin nata da yawan taimakonta ga kowa, kirikiri ta ce bata yarda Abdulrashid ya aure ta ba, ba dan komai ba, sirrin nasaba wani abu ce mai girma da muhimmanci a aure. Amma wannan lokaci kuma a wannan gabar, Taiwo ta san Prince support ɗinta kaɗai yake nema, ba in giza mai kan ruwa ba. Idan bata karfafe shi ba a yau, wane ne zai zama ƙarfinsa? Nene me za ta ce idan ta ji banda Allah ya ƙara? Tare tana cewa da su ba ta ƙin Hasina, amma tsintacciyar mage ba ta mage. Shi garin banza duk kyawunsa a farau-farau ɗin banza yake karewa. Abin nufi dai, wato mara tsarkin asali da kyawun nasaba ba duka ke da tsarki ba, shi yasa har gobe ba a yi auren ba, ake ta faman jan lokaci don neman yarda da albarkar nan ne. Ashe ashe da rabon zancen Nene zai tabbata gaskiya tun tana raye kuma tun gabanin cikar alkawarin da ke tsakaninsa da Hasina. Ta yi wa ta ƙara faɗa a fili cikin girgiza kai, lallai tsintacciyar mage ba ta mage, kuma garin banza a farau-farau ɗin banza yake karewa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.